So idan mutum ya yi abin tsiya muna faɗa, dole idan aka yi na arziki ma mu faɗa gaskiya. Gaskiya what Adam A. Zango did was very impressive. Na ji daɗi har ga zuciya na. Wallahi. I know neither of these students, amma na ji daɗi. He sponsored 101 student a makarantar Professor Ango Abdullahi da ke Zaria. He spent, I think, about 47 million naira or thereabout, I can say. Amma dai na ji daɗi. Wallahi wannan shine arewa, wannan shine rayuwa, shine abin da zaka gina ka girba gaba. Ko ya ka canza rayuwar wani, wallahi Allah sai ya taimake ka. Manzo Allah ya ce mai yassara ala musir yassarahu Allahu yawmal qiyamah. So taimakon da kai musu dole ka kwashi a gani ranar alkiyama, dole ka ga result nan. Wallahi Adam A. Zango, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya sa 'yan arewa da masu sana'an ka su koyi da kai. Akwai wanda suka fika ƙarfi, ba wani kuɗi gare ka ba, amma kai wannan wallahi zuciya ne. Dama an ce mai zuciya ake gaya biki ba mai dukiya ba. Allah ya saka mana alkhairi, Allah ya ba mu irin ka domin a samu canji a arewa, ba iskanci da ake kwaikwayon turawa da shi ba.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani sunana Mazaje, wanda aka fi sani da Malam Hudu. To gaskiya na yi farin ciki wallahi. Wallahi na yi farin ciki da aka ce, da na gani da idona. Adam Zango ya biya ma ɗalibai 101 makaranta su. Wallahi abin ya burge ni kuma na yi farin ciki. Kuma wallahi haka ya kamata a ce jaruman Kannywood suna yi. Don wallahi in ka je kudu irin waɗannan abubuwan duk ana yi. Gaskiya abin nan ya burge ni kuma na yi farin ciki da ya kasance wanda yake kusa da mu ya yi wannan. Kuma fa ba zan ɓoye muku ba, da ido na mutum biyu na ga sun yi wannan abun a nan arewa, ido da ido. Ban ce ba a yi ba, irin a ce ɗan talaka an biya mai irin wannan abubuwan. Wallahi abin ya burge ni. Madugu shine na farko. Ana cewa Kwankwaso ko? Ai gaskiya ne. Wallahi muna godiya. Eh, muna godiya. Sannan kuma Adamu Zango muna godiya. Haka ne. Haka ake buƙatan arziki. Kuma alama ne na Allah ya ma arziki albarka. To da Allah ina kira ga jaruman Kannywood. Akwai wanda suke da kuɗi kamar Adam Zango a Kannywood. Don Allah mu fito yauwa a taimaka ma talakawa haka. Gaskiya abin farin ciki ne. Gaskiya kuma ai abin alfahari ne a ce baban wane ya yi irin wannan abubuwan alkhairin. To da Allah jama'a mu jaruman Kannywood a fito, ko ba za ka iya wani abu ba, ko yaro ɗaya kake da nauyin ka ɗauke, ka ɗauke ɗawainiyan shi mana. Ko akwai marayu da yawa da suke buƙatan taimako. To da Allah jaruman Kannywood a daure. A daure, ba hawa moto mai tsada ba ko hawa shiga gida mai tsada. In an ga yau ka shiga gida mai tsada, yau a ga ka wannan. Ni babban ma abin da ya bani mamaki da na ji maƙudan kuɗin da Adamu Zangon ya kashe. Kusan miliyan 47 fa. Gaskiya ka yi namijin ƙoƙari. Kai ya kamata a kira mazaje. Amma duk da haka kai mataye ne. Namijin gashi nan. To gaskiya wannan abun farin ciki ne, sannan kuma Allah ya kiyaye arziki kuma ya ƙara kiyaye dukiya. Sannan kuma wanda suke da niyya Allah ya ba su ikon yi. Wanda ba su da niyya Allah ya tirsasa su ya ba su ikon su yi, ya sa musu niyyan. Yawwa. Sannan matan Kannywood kuma na ga ƙoƙarin da kuke yi, irin su Mansura Isa da sauransu, wajen jajircewa wajen tallafa ma marayu da sauransu. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi, Allah ya ba da ikon a ci gaba da yin abubuwan alkhairi. Mun gode. Naku Mazaje.